Assalamu alaikum warahmatullah. ‘Yan uwana, ina yi wa kowa fatan alkhairi. Yau muna 26 ga watan 9 2024. So insha Allahu, kamar yadda muka saba, za mu ci gaba da trading based on engulfing zone strategy. Engulfing zone strategy. Catch bad entry point, amma insha Allah nan muna tunanin strong candle. At least yayi closing somewhere here. Insha Allah zai zo at least now. Insha Allah zai ba mu riba. Bari mu jira mu gani, saboda nan kaga muna da zone a nan. Bari in zana. Ka gani? Nan muna da zone. Ka gani? Sannan mun yi breaking wannan zone ɗin. Mun yi breaking wannan zone ɗin, sannan market ya zo ya yi mana closing a wannan zone ɗin. So definitely insha Allah nan market zai juya. Zai ba mu riba insha Allah. Yes, ka gani? Saboda bai yiwuwa market ya riga ya zo one deviation. So ina shiga sai ya bani bad entry point, kawai ya tura ni sama. So amma kaga dai bai kai can ɗin ba, amma nan muke tunanin zai zo saboda ya dawo wannan level ɗin. So amma dai bari mu je mu gani. Yau mun samu opportunity za mu yi trading biyu insha Allah. Wato gaskiya ina so in ba wa 'yan uwana shawara, musamman 'yan Najeriya, tsakani da Allah. Zo mu koyi wannan harkar. Ita ce mafita wallahi ga ɗan Najeriya dai. A matsayinka na ɗan Najeriya, wallahi wannan ita ce mafita a gare ka. Mu kuma da muka tsinci kanmu cikin harkar, mu gode ma Allah, musamman ma mu da muka tsinci kanmu a cikin makarantar price action ta Malam Kamis. Allah Ubangiji ya saka masa da alkhairi. Don ba duk iya ƙoƙari, duk wani abin da ya kamata wallahi a maka dai ka gane, wallahi ana yi. Yes, a ganin expansion, mun samu expansion, engulfing zone expansion. So bari mu gani after wannan candle ɗin, shi ma za mu tafi da bias. Yes, in dai bai muna gap up ba. Yes, insha Allah shi ma wannan zai ba mu riba. Definitely zai ba mu riba, saboda nan muna da expansion. Kaga nan ga engulfing breakout, kaga nan up, down, up, down. So nan ma insha Allah up zai yi. Muna expecting ya muna up a nan. So muna da 26 seconds, bari mu jira mu gani. Zai ba mu riba insha Allah a die minutes. To extension candle, to bari mu tafi da bias a nan. Mun sake tafiya da bias a nan. Dalilin wannan gap down ɗin ne ya sa market ya ƙara ƙasa, amma ya kamata a ce market ya juya nan. So amma nan definitely in Allah ya da nan ba inda market zai je, musamman yadda ya riga ya zo nan wannan level ɗin. Sannan mun samu complete breakout na nan.
So bari mu gani. Eh, wannan zai ba mu riba fa in Allah ya yarda. Ga 200 ya muna flat, sannan exhaustion candle. Eh, exhaustion candle wannan definitely zai ba mu riba. Eh. To, a yau ka gani mun yi trading uku kenan, mun ci biyu, mun faɗi ɗaya. So abin da yake nan. Amma ka ga wannan gap down ɗin nan fa shine ya cuce ni. Eh, gap down ɗin nan shine ya cuce ni. Sannan wannan candle ɗin kuma strong candle ne. So ya kamata gaskiya mu ƙara kulawa. Kaga yayi gap down, madadin in bari in gani abin da zai yi, kawai sai na tafi da bias. Okay. So anyway, Allah dai ya ƙara fahimtar da mu. Kaga dai trading ɗin ɗaya ne dai aka yi kenan ɗin dai. Kaga inda an yi haƙuri da wannan ɗayan da shi kenan. To alhamdulillah, tun da dai ana cikin riba. Na gode, sai an jima. Da Allah a duba mun da kyau. Dalilin da ya sa ni ne wannan trading ɗin saboda wannan breakout ɗin da muka samu. Sannan muna da flat EMAs, Bollinger sun yi squeeze. So wannan gap down ɗin da ya yi, amma dai bari mu bar 'yan uwana ɗalibai, su ya kamata su nuna mun kuskure na gaskiya. Eh, dan Allah a duba mun wannan kuskuren nawa sosai. Eh, dan Allah a duba mun kuskure na. Na gode.